NGT Interview TV.
Tashar al'umma.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Dandalin Taurari ƙarƙashin shirye-shiryenmu na NGT Interview TV. Kamar yadda kuke gani, a yau muna tare da babban baƙonmu, shahararren mai ɗaukan foto kuma ƙwararre, wato Benjamin Ben Simon. A Benjamin, ga mu ga ka kuma har yanzu a Interview TV na NGT namu, muna maka barka da zuwa.
Barka da.
Sai dai kafin mu shiga cikin tattaunawar mu kai tsaye, masu kallo za su so ka gabatar mana da kansu tare da mu da su ɗin duka baki ɗaya.
To, na gode da wannan babbar gayyata da aka mun. To, da farko dai, assalamu alaikum. Yawwa, ni ne mai suna Benjamin Simon Wawo. Amma mafi yawa mutane ba su san sunana in full ba, saboda an fi sani na da Simon.
Simon kawai.
Yawwa, Simon, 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 yawwa.
Haka mutane suka
Amma complete name ɗin shine Benjamin Simon Wawo. Akwai Wawo a ciki.
Akwai Wawo a ciki.
Yes, so ni ne mai suna, yadda na ce, ni ne mai suna Benjamin Simon. Yawwa, ni a garin nan aka haife ni. Bakarkare ne kuma ni. Yawwa.
Wato ƙwarewar tana da asali tun daga shi a cikin sunan mu aka ce Wawo.
Yes.
Na'am. To, za mu shiga cikin tambayoyin namu kai tsaye.
Yawwa.
Da farko dai muna so mu san me ya fi jan hankalinka zuwa harkar ɗaukar hoto.
To, da farko dai zan iya ce abin da ya fara jan hankali na a layin hoto a makaranta ne, a lokacin university days ɗina. Ina ga da dai da ina ƙarami, gaskiya ɗaukan hoto bana son ɗaukan hoto.
Kana ƙarami lokacin.
Amma Yawwa, lokacin ina ƙarami. So da tashi na ya zo a hankali, discovery ne ko ya ne dai, ba zan iya ce ma gashi ba, amma kawai na fara kallo, na fara son hoto na gaskiya.
Na gaskiya.
Yawwa. So na fara ɗaukan hoto da waya, na fara gani suna mun kyau. To, wannan farawa kenan, wannan shine genesis na ɗaukan wannan hoton. Yawwa.
To, amma a yanzu haka aƙalla ka kai shekara kamar nawa kana ɗaukar hoto?
To, yanzu dai ina cikin shekara na 7 a garin Potiskum Da na fara, eh, shekara 7 muna ta dai tafiya, tashin faɗi, tashin faɗi.
Shekara 7.
Muna neman shekara 7 a garin Potiskum.
Na'am. Kamar yadda kai magana da farko, ka fara ɗaukan hoto lokacin kana makaranta, amma yanzu misali a ɗaukar hoto, tun da ka fara, ka ɗauke ta da niyyar ta zame maka sana'a, ko kuma da ka fara ka ga iya yiwuwa ne ka ji za ka iya mai da ita sana'a a gurinka?
To, gaskiya ni abin da ya ma sa ni na fara ɗaukan hoto, saboda lokacin da nake makaranta, in an ce jihar Yobe, ko a ina ne, ko a makaranta ne, ko a cikin abokanai, muna samun ƙalubale sosai, saboda in an ce abu da Yobe, to kawai ya dawo kaman ƙauye ne.
Losers.
Kaman kawai mu ba mu san komai ba. Kaman kawai ga mu nan dai kawai muna zama ne dai kawai abu. So sai na fara picking challenge, na ce to, tunda irin wannan abubuwan babu shi a nan, why not in koya na je na fara yi a garinmu? To, inda first challenge da ya fara zuwa min, tunda zan fara yin sa a sana'a, to ya kamata in fa mai da hankali, ba zan yi wasa da shi ba. Na same shi ya fi min da sauƙi because tun daga fari ban yi wasa da sana'an ba gaskiya. Na ɗauke shi a sana'a ne, ba daga baya na mai da shi sana'a ba.
Da yake tun farko ma sana'a ka ɗauke shi.
Yawwa, sana'a na ɗauke shi.
Kamar karatun ka ma da kai a kansa ne.
Yawwa. Yawwa.
To, yanzu a cikin wannan sana'a taka da kake ta photographer, wane irin tallafi ko kuma irin gudumawar farin ciki kuke ba wa al'umma?
To, gudunmawa dai, ka san shi hoton nan yana nan kaman rayuwa ne na yau da gobe.
Wannan haka yake.
Yau za ka saɓa ma mutum, yau za ka burge shi.
Wannan haka yake.
So wataran kwastomomin naka da kake fama da su, wataran za ka burge su, wataran kuma ba za ka burge su ba. Wataran wasu har za su yi faɗa. Wani har zai taho ma da abokanansa su yi kaman za su zo ma su yi faɗa Su faffasa ma, su kawo ma asara.
Da su.
Duk ba wanda ba mu gansu ba.
Ana samun saɓani.
Wani Yawwa, wani ma har Ina ga a first year da na fara, wani ma har yana threatening ɗina, yana gaya min cewa zai soka min wuƙa ko kuma zai kashe ni. Duk irin wannan abubuwan. Kuma da ƙalubalen da na sake samu da mutane, irin mutum ba zai yi haƙuri ba, yana so in ka mishi hoto yau, kawai yana so kaman ka ɓace ne kawai ka gama editing.
Kawai kana masa ya ga hotonsa, shi buƙatarsa ta biya kawai.
To ina samun matsaloli daban-daban da mutane da irin wannan.
Na'am. To a taƙaice za mu iya cewa wani abu ne ya fi burge ka a cikin wannan sana'ar taka?
Biyan buƙata na ɗau hoto, mutum ya ce min ya burge shi.
Ya burge shi.
Ya burge shi, wannan kalman ba ƙaramin daɗi nake ji a zuciya.
Kana jin daɗin wannan kalma.
Yana bani ƙarfin gwiwa sosai, saboda ina samun ƙarfin gwiwa in ga na koya, in koya. So saboda da dama mutane in suna ji na ina faɗan kalman cewa ni koyan wannan abun nake, ce, "Haba oga, har yanzu kana koyan wannan abun?" Su ba su san ai rayuwa girma ne ake.
Rayuwa girma ake.
Ko ka koyi wannan abun, dole za ka yi, akwai challenges da yawa, irin competition haka.
Akwai
Yawwa, so kullum rayuwa da kake tafiya da shi, haka sana'a ma yake. In ka tsaya wuri ɗaya, za a barka. Yanzu kamar yadda muke cewa rayuwa yanzu ta dawo social media, mutane abin da suke gani a social media ai duk abubuwan packaging.
In ka tsaya Abubuwan packaging.
To kaga abubuwan packaging kuma, kaga mutane za su bi ka kenan. So in ka tsaya wuri ɗaya, wannan old version ne ko old timer.
Mutane za su Old version.
To wannan old timer ɗin shine yake ci mana tuwo a ƙwarya. Ba ma so, musamman photographers da suke ɗaukan hoto, sana'ar kai na komai ma ba wannan ba.
Da gaske.
Old timer, za mu tsaya wuri ɗaya, ba ma so mu matsa.
Dole sai an ji akwai competition a tsakani.
Ba ma so mu matsa. Yawwa. To ka gani mun fi mun fi son abin da muke da shi ɗin.
Dole sai ka ji an matsa.
A na fita aiki, a biya ni yanzu, na biya buƙatuna, shikenan. Ba ma ɗaukan abun kaman challenge ne, ya zama mana challenge.
Ba
Sauran garuruka suna nan daban-daban, suna aiki mai kyau. Su ai fita suke yi, suna biya, ana koya musu, suna zama excellent a aikinsu. Amma mu fa a cikin photographers ɗin namu, za ka iya samu ma wani bai taɓa zuwa workshop ba, wani ma ya je YouTube ma, sai dai kawai ya gani a guessing ko kuma waye. To shine.
Kawai sun ɗauki abin kamar ina da ra'ayinsa sai nake yi.
Yawwa.
Akwai photographer na asali, akwai wanda kuma kamanceceniya ne yake yi da photographers.
Haka ne.
Iyayen abun ne kawai don abin yana burge shi. Amma shin ka taƙaita a iya aikinka a garin Potiskum ne ko kuma kana yawo?
Eh to, da na fara gaskiya ina yawo. Ina yawo sosai. Shine na ɗan samu connection da wasu photographers. Allah da yayi dai na ɗan sanu ina aiki na mai kyau. So daga baya kuma na dawo gida, na zauna dindindin a garin Potiskum. Nake aiki na, irin ka kira ni irin su home service da sauransu, aikin waje da sauransu. So shine.
Na'am. To yanzu a taƙaice, wane irin ƙorafi ko kuma yabo ka fi yawan samu daga wajen kwastomominka?
To, ka san yanzu yabo wani zai amfani da zarafin bakinsa ne kawai ya ce ma ka iya aiki duk Najeriya, ko kuma ya ce ma duk Potiskum ba wanda ya kai ka, kuma ƙarya ne.
Ya faɗa. Eh, da ya A'a, ka bibiye ko kuma shi ya ga aikin ka ne ya biya a'a.
Kuma ƙarya ne, kuma ƙarya ne.
Akwai yiwuwar aikin ka ya biya masa buƙatarsa ne mana.
Eh to, da wannan ma, eh shine na ce ma akwai wasu ire-iren su wanda za su ce ba daga zuciya ɗaya ba ne.
Eh, akwai. Ba daga
Za su iya samo ni su ce, "Kai, wannan aikin ya ma kyau, wannan kaza kaza." Sai zai tafi wani gu ya ce, "Kai, wannan ɗan kaza ne, wannan kaza ne."
Kwaɓa yake.
Kwaɓa yake.
Haka ne. To amma wane irin yabo kuma a ce ƙorafi, wane irin ƙorafi ka samu, misali a ce wannan da gaske ƙorafi ne, wannan shi ma da gaske ka ji a ranka eh yabo ne, wane iri ka fi samu?
Eh, kamar yadda na ce ma, ƙorafi na aiki, musamman ƙorafi kuma yana ɗan kashe min jiki. Na ɗaya, ba magana ne wanda nake so na yi don ranmu ya ɓaci ko kuma, amma maganan gaskiya ne. Da shike muna sana'a, ka san kwastomomi daban-daban.
Daban-daban.
Yawwa, kowa da irin kuma fahimtarsa, kuma masu kallon mu kowa da irin fahimtarsa.
Haka ne.
Na ɗaya, ƙorafi na shine zaka iya yin hoto a mutum, ka zo ka masa editing, zaka ɓata lokacinka, sai ya zo ya ce ka tura masa, ya ce Me yasa ban yi ja ba? Kaga na ɗaya wannan concept ɗin, me yasa ban yi jan nan ba? Mutum ya zata ko editing ɗin kawai ka sa filter ne ka maida mutum ja kaman cartoon. To shine kaga lokacin da na fara, akwai wani kalan editing da nake yi, mutum normal kana gani, eh, ka san wannan normal mutum ne, ba kaman cartoon ne ko an yi wani wannan ba ko AI, kamar yadda muka sani yanzu normal.
Normal mutum.
Amma an fara samun rabe-raben photographer, wannan in yayi wannan ya burge shi, so kana expecting wancan photographer abin da ya ma shi kake so ya zo ya ma. Kaga ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba.
Kowa da irin concept ɗinsa, kowa da uniqueness ɗinsa. So ai ni ba kai bane, kai kuma ba ni bane.
Wannan haka yake.
Yawwa, halittar Allah ma yadda ya mana Yawwa, ya bambanta.
Ya bambanta daban. Kusan kai za a iya cewa kamar ka takaita a yadda ka karanci aikin kake yin sa.
Yawwa, yadda na karance sa. Amma kana so in kwafi abin da wancan ya zo ma, ai ba zai yi ba.
Na wani. Wannan gaskiya.
Wannan ba ƙaramin cin tuwo a ƙwarya yake mana.
Na'am. To a ƙarshe wadda za mu rufe da shi, za mu iya cewa me ya fi wahalar da kai a matakin farko da ka fara fuskanta a cikin wannan sana'a, lokacin da baka da kayan aiki kuma kana so ka dogara da kanka? Ka samu wani tallafi daga wani guri ko kuma ƙwazonka ka dage har kai nasara?
Eh to, na fari dai zan gode ma iyayena da kuma ƴan uwana, saboda lokacin da na fara sa wannan tafiyan a gaba, na ce ma kaina, ina ne zan samu wannan kuɗin? Ya Allah ka taimake ni. Sai na duba na gani, na ce to, wannan abun harka ce ta kuɗi.
Harka ce ta
Har ga Allah harka ce ta kuɗi. Ina ne zan samu? To sai Allah ya yi bautan ƙasa ta ɗauke ni, na tafi can kudu, na tafi Ado Ekiti. To da nan dai na fara samun ƙarfafuwa daga wurin iyayena, ƙarfafuwa daga wurin wanda na je nake koyan abun a wurinsa. A hankali, a hankali, a hankali. Sannan ɗan abin da ake bamu a NYSC lokacin bautan ƙasa kenan, shine nake ɗan saving, na fara saving. Ina gamawa sai na nemi taimako a wurin iyayena.
Wannan gaskiya
Su ne suka samu da kuma ƴan uwana suka samu suka ɗan bani abin da nake buƙata. Ka san dama ba za a ban duka ba.
Ba za a samu duka ba.
Abin da baka fara dama ba komai za a baka ba, kamar yadda na ce.
Ba komai za a baka.
So an bani, na siya abin da na siya, so sai na fara. So ina gode musu har yau har gobe saboda ƙoƙarin da suka yi su ga na ci wannan burin. Amma a fari fa sun maida abun kaman wasa ne. Ka san mu a yankin nan in an ce mutum photographer ne, wancan ya rasa abin da zai yi ne shi yasa.
Mutane ba sa ƙarfin gwiwa haka. Eh, ya sake haka.
Yawwa. To amma da shike na dage, duk abin da na dage, to iyayena suna gani tunda na dage wannan fa mai yiwuwa akwai wani abu.
Akwai nasara.
Yawwa, za su samu albarka, Allah ya sa a samu nasara. To inda nake samun ƙarfin gwiwa har suka zo suka bar ni suka fara gane yaya ne abun.
Wannan gaskiya
To daga nan na fara samun ƙarfin gwiwa ina tafiya. Dan abun in ba dagewa ba, ba kamar yanzu bane wanda zaka typing komai a YouTube kaga sun baka a AI, kaga komai yayi kawai ɗaya kwana biyu kamar aikin guessing ka samu kawai kayi, ba haka bane.
Ka samu.
So wannan ya zama min ƙarfin gwiwa, iyayena sun zama min kamar role model.
Zaka ce su ne ma nasarar.
Yawwa, su ne masu bani wannan ƙarfin gwiwa da samun nasara da na yi a wannan babbar hanyar da na ɗauko na harkar sana'a photography.
Na'am. Masha Allah. To masu kallo, dududu a nan muka kawo ƙarshen zaman namu tare da Benjamin Simon Wawu. Sai ku kasance da mu a cikin wani shirin na gaba. Wassalamu alaikum.
NGT Interview TV.
Tashar al'umma.